Sarauniya TV, tashar al'umma.
Burina, ke ce burina.
Ce kana nan kana ta hutawa.
Eh wallahi, dan ma wannan lecturer ya ki barin mu fito da wuri ne. Ai da tuni mun fito.
Ai shi yasa yau na ce ba zan yi attending lecture. Na san in dai na je sai raina ya ɓaci. Wai tsaya, wai ina brother na ne?
Ha? Tare ba muka wuta da shi daga class. To sai dai kuma ban san ko ya tsaya wani wajen ba.
Kun san ba na so in rinka nisa da shi wallahi. In na yi nisa da shi ban jin daɗi kwata-kwata.
Najib kenan. Kai kana ji da wannan abokin naka sosai.
Ah, salamu alaikum. A ne mutumina.
Najib, sai yau kaga daman shigowa school din kenan.
Bari kawai abokina, wallahi kwana biyu bana jin daɗi ne ba, shi yasa Allah gaba ɗaya bana zuwa school wallahi.
Sorry, Allah ya kiyaye.
Amin amin. Amma gaskiya ranar ta haɗu.
Kai.
Ya dai ne zir, ko kana ciki ne?
Kai haba ne. Daga ganin sarkin fawa sun miya ce zaki. Kawai dai yarinyar ta yi kyau ne.
Kwarai da gaske.
Mun samu bakwar yarinya kenan. Ya kamata mu jawo ta ciki.
Gaskiya ne.
Koya ne?
Wai tsaya, wai ina brother ne?
Ah, to ka kira shi a waya mana.
Burina, ke ce burina. Ah, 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 burina.
Ya haƙuri.
Ba damuwa, na gode.
Ni ce da godiya. Dan Allah da su da suke hutawa saboda na gaji suna
Ok, idan kika kwana kika yi waccan kwana, idan kika yi kwana za ki ga inda suke huta.
Okay, na gode.
Burina, ke ce burina.
Wa alaikum salam.
Yawa ke wasan.
Amma ke ba kuwa ce a wannan makarantar ko?
Ni ba kuwa ce.
To sannu da zuwa, ya sunan ki? Ni sunana Zainab, amma an fi sani na da Zinat.
Wow, nice name. Kuka friends.
Ni sunana Yusra.
Ni kuma sunana Husnat. Wow, nice names.
Thanks, thanks.
Da fatan dai za ku karɓe ni a matsayin ƙawa ko?
Ba matsalar Safna, ai an riga an zama ɗaya yanzu.
To na gode, Zinat.
Kar ki damu, ai ana tare.
To na gode, Yusra.
Amma dai kin san yanzu nan ke baƙuwa ce a wajen mu. Yau muka fara haɗuwa. Ya kamata mu san department da kike, ke ma ki san department da muke.
Okay, SLT nake.
Wow, nice course. Mu kuma muna estate management.
Oh, nice, nice.
Okay, to bari mu shiga.
Zagawa.
Alright, ba matsala.
Okay.
Samir, ya ne?
Lafiya kalau, Zinat, ya aka yi zuwa ina haka?
Wallahi muna so mu shiga hostel ne.
Ayya.
Zinat kenan. Samir kaɗai kika gani a gurin nan ko?
Wallahi kai Nazir, ka cika rashin haƙuri. Ai da ka tsaya ka ga ko ba za mu yi maka magana ba.
Nazir kenan, ai da baka mata magana ba da sai mu ga me nufinta.
To ai idan ma mun wuce ba mu yi mishi magana ba, ba mu da laifi. Tunda shi ma haka yake ganin mutane baya musu magana. Yau ma na ji mamaki da na gaya ma Zinat magana.
Kun ga, da Allah ku dakata. Ni brother ɗina ne kowa magana.
Gaskiya ne broda, gaya musu dai su ji.
To, ni dai ba wannan ba, ya isa haka. Wannan sunanta Safna, baƙuwa ce a wannan makarantar. Safna, wa'annan su ne friends namu maza wa'anda muke tare da su a wannan makarantar.
Okay, sannu ku.
Yawwa, sannan ki fa gimbiya.
Burina, ke ce burina.
Ko dai kana ciki ne?
Burina, ke ce burina. Ke ce burina.
Ku danna subscribing domin samun sababbin daɗaɗɗen ayyukanmu akan channel ɗinmu na YouTube mai suna Maza Ne TV. Ku kasance tare da Maza Ne TV domin samun nishaɗi a kowane lokaci.
Burina, ke ce burina. Burina, ke ce burina.
Ya kai. Jeboy. Ya kai.
Manyan gayu kenan. Irin wannan hutu haka kan kai ya babu.
Ka gani kuma dai haka na gani, sun zo sun keɓe kawai abunsu. Sun manta ma suna da wasu abokan.
Jebo kenan, wallahi ba haka bane. Yau mun shigo makarantar nan ne da bala'in yunwa sosai, musamman ma irin broda na, shine nace tsaya mu ci abinci kafin mu karasa gurin ku, sai ga ku.
Eh, ka ci masu broda. To, mu ma Allah ya kawo mana namu brodan wanda zai zo ya dinga kula da mu sosai. Ba ni wannan ma ya ɗan rage zafi brodan kaya sai ma.
Amin, Allah ya kawo maka. Ni dai na samu nawa.
Ko kun ga tun da dai kun gama, ku tashi mu tafi. Ba sai ita suna ta jiran mu.
Gaskiya ne to.
Mu je kawai kai wannan sai dai dan uwa.
Friends, kun san abin da yake bani mamaki kuwa? Yadda na ga Samir da Nazir sun shaku, abokantakar su ta yi ƙarfi. Kai ka ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, abun yana bani mamaki sosai.
Ni kankin kaina abun yana bani mamaki sosai, saboda idan na tsaya na yi tunani sai in ga kamar suna da wata dangantaka.
Kai, ba wata dangantaka masa. Kawai Allah ya haɗa jininsu ne, kana ganin duk abin da suke yi tare, inda za su je tare, komai da suke yi ɗaya. Kawai Allah ya haɗa jininsu ne.
Kamar lokacin lecture yayi fa.
Eh.
Ba haka ne ba. Ya kamata mu shiga.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Amin, kai ma haka.
Ranki ya daɗe. Na san ba mutuncin ƴa mace mai haiba da asali ba ne ɗa namiji ya tare ta a yayin da take tafiya zuwa wani wajen. Sai dai ki sani cewa ba laifina ba ne. Wani sashen ɓangaren zuciyana ne ya uzura min dole sai na yi haka. Tun daga lokacin da idanuwana suka yi arba da wannan kyakkyawar surar taki, hankalina ya kasa kwanciya, na kasa yin komai a cikin wannan makarantar. Safina, ina son ki, ina ƙaunar ki. Ki taimaka ki anshi soyayya ta.
Samir kenan. Tabbas duk ya macen da ta ji wannan kalaman naka, zai yi wuya in tsallake tayinka. But I'm sorry to say it. Ni ba soyayya ba ta kawo ni wannan makarantar.
Kuna me kike nufi? Kina nufin kin reject request ɗina kenan?
A'a, ba haka nake nufi ba. Ina nufin ni ban shirya yin soyayya yanzu ba. Da haka kai haƙuri, Samir.
Burina, ke ce burina. Ah, ah, ah. Burina, ke ce burina.
Lallai yau na ƙara tabbatarwa abokantakata da Samir ba ta wasa ba ce. Allah sarki Samir, wato har ya san ina son Safina, yasa har ya je yana gabatar da ni a gurinta. Allah ya ban mu tare, aboki.
Broda kenan, ashe kana nan kenan.
Eh wallahi ina nan, na zo wucewa ne sai na ganka tare da Safina. Da fatan dai an yi nasara ko?
Broda, wallahi ba yi nasara ba. Ta ƙi amincewa.
Kar ka damu abokina, na san za ka yi iya ƙoƙarinka don ganin ka faranta mu rai. Amma ka bari na je da kaina, wataƙila ni zan yi nasara.
A'a broda, ba sai ka je ba. Ka bari ni zan sake komawa.
Samir kenan, ka kwantar da hankalinka, ni zan je da kaina, insha Allah za mu yi nasara.
To shikenan, ba damuwa, mu je mu ci abinci.
Safna, ina so ki ban kaɗan daga cikin lokacin ki, ina so in magana da ke.
Okay, ba damuwa, ina jin ka.
Na zo ne na bayyana miki abin da ke cikin raina, Safna. Ki san da cewar na kamu da sai. Ki tallafa wa rayuwata da ta tsunduma a cikin tsananin soyayyar ki. Ki tausaya wa zuciyata da ta shagala a tsananin son ki. Son ki yana dankare a cikin zuciyata kamar yadda ƙwaƙwalwa take dankare a kan ɗan adam. Da a ce zan samu damar fitar da irin son da nake miki da na yi. Domin
Ni na ɗauka ka zo ne don ka shawo kaina don na amshi soyayyar wani. Ashe ba haka ba ne? Kai ma ka zo ne don ka faɗa min taka buƙatar? To bar ka ji. Ni ban shirya yin soyayya a wannan makarantar ba. Kuma ko da na shirya, ba zan taɓa yin soyayya da namiji irin ka ba.
Safina kenan, ki san da cewar ban taɓa neman abu na rasa ba. Saboda haka ki rubuta ki ajiye. Idan har kalamai na tasiri a zuciyar ya mace, to zan ci gaba da amfani da nawa har sai na sato zuciyarki.
To ka sani cewa idan har kalamai za su sa ni amshi soyayyar wani, to ka makaro. Saboda kalaman da
Safna!
Na'am, Zinat, ya ne?
Kin manta lokacin lecture ne kuwa?
Okay, har lokaci yayi ko?
Duba agogon mana. Ki yi haƙuri Nazir, na ɗauke ma abokiyar hirarka ko?
Ba damuwa, ai za mu haɗu wata rana, Zinat.
To bari mu shiga class.
Ku danna subscribing domin samun sababbin daɗaɗɗen ayyukanmu a kan channel ɗinmu na YouTube mai suna Maza Ne TV. Ku kasance tare da Maza Ne TV domin samun nishaɗi a kowane lokaci.
Burina, ke ce
To, bari mu shiga class.
Sai an zo.
Wai ina Samir da Nazir suka shiga ne? Ni na ga ban gan su ba.
Ɗazu kuwa muna tare da su a cikin class, ko dai sun je wajen shaƙatawa ne.
Kai haba, kai ma ka san su Samir ba za su je gurin shaƙatawa ba tare da sun gaya mana ba. Dan na ga duk lokacin da za mu tafi tare muke zuwa.
Haka ne Musti, amma killa suna cikin class.
Ni kuna bani mamaki wallahi. Samir da Nazir ba fa yara ba ne, duk inda suka je za su dawo da kansu.
Yan halas ana maganar su ya gasu.
Wai ina kuka shiga ne? Muna nan muna ta neman ku.
Wallahi mun ɗan je so full ne.
Guys, kuna nan kuna ta hutawa kenan.
Wani maganan hutu? Muna nan tun ɗazu kaina ne ya zafi muna ta karatu. Yanzu nan ma daga class muke, muna jiran zuwan ku ne.
A kuna da ƙoƙari ai.
Ai kuna fitowa mu ma muka fita muka je so full scarf ɗin nan.
So full scarf ɗin har mutum biyu.
Me nufin ka? So kake in bar shi ya tafi kenan shi kadai wani abu ya same shi? Ha, wallahi ba zan iya ba.
Allah kai mu ranar da makaranta ta raba ku mu ga ya za ku yi.
Na ba zai taɓa yiwuwa hakan ba.
Ya ka bani ma dariya wallahi tallahi. Kai broda, na kamar kana jin yunwa, ya kamata mu je mu ci abinci ko ya?
Wallahi kamar ka sani.
Kamar ka sa abin da ke
Kamar ka sani. Ya ga mu fasa mana.
Kamar kwana biyun nan akwai abin da ke damun ku fa wanda kuke ɓoye mana.
Tambaye su dai.
Ba za ku gane ba ne.
Sai dai in ba ku ganar da mu.
Kar ku damu, za ku gane nan gaba.
Samir kenan. Ba kar ma a ganar da mu idan cewa wari za mu ji.
Wallahi Najib, magana ka gaskiya ne kuwa.
Kun ga ni fa na gaji, dan Allah mu bar wannan magana haka mu wuce.
Ok, to mu wuce kawai.
Ni ba soyayya ba ta kawo ni wannan makarantar. A'a, ba haka nake nufi ba. Kawai dai ni ba shirya yin soyayya ba ne a yanzu. Da haka kai haƙuri, Samir.
Salamu alaikum. Broda, lafiya na ka zo nan gurin ka zauna kai kaɗai?
Broda, Safina ce damuwata.
Safina kuma? Me ta ma?
Haba broda, ai ka fi kowa sanin abin da Safina ta yi min.
Kaga, wallahi tallahi ni ban fahimce ka ba har yanzu.
Broda, ba zan iya rayuwa idan babu Safina ba.
Wannan irin magana ce haka? Luke Samir, dan Allah dan Annabi ka daina min irin wannan wasan.
Broda, ba za ka gane ba ne. Baka san irin son da nake yi wa Safina ba. Me shi yasa kake faɗin haka?
So, ka san ku abin da kake faɗe kuwa?
Wai yana ka tashi hankalinka ne, kamar baka san irin son da nake yi wa Safina ba?
Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Ka fi kowa sanin cewar Safina tawa ce. Kuma ka fi kowa sanin cewar ina son Safina. Sannan yanzu Kai ma ka zo ka ce kana son ta? Ka bani mamaki sosai Samir wallahi.
Nazir, me kake faɗa ne haka? Son Safuna? Please dan Allah, ina so ka tabbatar min da wannan maganar wasa kake yi ba gaskiya bane.
Dakata Samir, kar ka ɗauke ni wanda ban san abin da nake yi ba. Ya zan gaya ma abin da yake cikin zuciyata wanda ka sani na sani, amma ka rinka tunanin kamar wasa nake yi.
Nazir, ka bani mamaki. Ashe dama za ka iya zuwa ka ce kana son wacce nake so da soyayya? Da ina tunanin zolaya ta kawai kake yi, amma yanzu fuskar ka ta tabbatar min da haka.
Samir, bari in gaya maka tun da wuri, idan har in kana so mu shirya to ka cire Safuna a ranka, don Safuna tawa ce.
Nazir, ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Ina so ka sani cewa ni ba zan iya rayuwa idan babu Safuna ba. Sai dai idan Safuna ce ta ce ba ta so na, sai na haƙura, na san Allah ne bai haɗa ni da ita ba.
To shikenan, mu zuba mu gani, ni da kai mun ga waye zai yi nasara.
Nazir, ban so muka yi haka da kai ba. A tunanina babu abin da ba za ka iya sadaukar min da shi ba, amma sai gashi a kan mace kana so ka raba zumuntar da take tsakanina ni da kai. Da a ce kai ka fara zuwa ka ce kana son Safuna, to da tsakanina da Safuna sai wasa da dariya. Amma ka sani cewa na yi nisa a soyayyar Safuna, ba zan iya rabuwa da ita ba.
Ka yi nisa a soyayyar Safuna ko? To, ina mai baka shawara ka gaggauta cire Safuna a ran, saboda Safuna tawa ce.
Baka da tabbacin cewa Safuna taka ce, domin baka ji hakan daga bakina ba.
Yawwa, Safuna, wani da Allah ya sa kika zo yanzu. Ina so a gaban wannan mace amanar kice kina so na, saboda ya san cewa na wuce tunanin shi a gurinki.
Kar ka dage akan dole sai an so ka. Idan ba haka ba, za ka tsinci kanka cikin soyayyar maso wani.
Ban gane me kike nufi ba Safuna.
Ina nufin zuciyata ta riga da ta zaɓar min wanda take son ta yi soyayya da shi. Ba kowa ba da illa Samir. Shi zuciyata ta zaɓa.
Burina, ke ce burina.
Guys, kun lura kuwa tsakanin Samir da Nazir kwana biyun nan kowanne za ka ga ran shi a ɓaci, alamun damuwa na tattare da su.
Gaskiya na lura da haka.
Ke ce burina.
Salamu alaikum.
Ya Nazir?
Nazir, ya dai na garan ka ɓaci haka, me ya same ka? Nazir, ko dai wani abu ne ya samu brother naka Samir?
Dakata Jebur, kada ƙara kiran wannan mace amana a matsayin buroda na, kai ma in ba haka ba za mu iya samun saɓani da kai.
Kai, Nazir, me kake faɗa ne haka? Ka san abin da kake faɗa?
Tabbas na san abin da nake faɗe. Samir mace amana ne, Samir mai yaudari ne, kai ƙarshe ma Samir ba ɗan halak ba ne.
Nazir, me ke faruwa ne haka?
Wai a ce Samir ya rasa wanda zai ci amanarsa sai ni? Ku duba yadda muke da Samir, ya rasa wadda zai ce yana so sai wacce nake so da soyayya, kuma ya san ina son ta ba, sannan ya zaga ya je ya ce shi ma yana son ta.
A'a, dama akwai yarinyar da kuke yin soyayya da ita a makarantar nan da har ba mu sani ba.
Ba wata bace illa Safuna.
Safuna? Nazir, dama ashe kana son Safuna shine ka ɓoye mana baka faɗa mana ba?
Tun lokacin da na ga Safuna na ji ina son ta, amma na bar abin a cikin zuciyata saboda na san a cikinmu ba wanda zai je ya ce ina son ta. Sai gashi wanda na ɗauke shi a matsayin amini na, sai gashi ya zaga ya je ya ci amana ta.
Nazir, amma ina tunanin kamar Samir bai san kana son Safuna ba. Domin da ya san kana son ta, to da bai ji ya ce yana son ta ba.
Gaskiya ne J-boy. Ni kaina na yi tunanin haka. Idan da a ce Samir ya san kana son Safuna, to da shi ma ba zai je ya ce yana son ta ba.
Wace irin magana kuke haka? Ba ku san da cewa a kowane irin lokaci mutum yana iya canzawa ba?
To ma me abin mamaki a ciki? Ai tun da naga Samir ya manne maka a jiki, na san dama ba soyayyan Allah yake maka ba, munafiki ne kawai.
Amma Sa'id, ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin za ka yi wa Samir wannan mummunar fahimtar ba.
Oh, ashe daman ku duk munafukai ne? Ku ce kenan ku kuka zuga shi ya je ya ce yana son Safina. To ku sani cewa daga yau ba ni ba ku, kowa ya kama gabansa. Kada wani ya ƙara nuna ya san ni a wannan makarantar.
To sai me dan mun rabu da kai?
Wanda ya ji zai iya kasancewa ta ni, to ya biyo ni. Ku kuma ku ga Samir, in dai ina raye kuma ina cikin wannan makarantar, sai na raba shi da Safina. Kuma ku sanar da shi cewar Safina ba ajin shi bace, Safina tawa ce.
Ka sani cewa babu wanda ya isa ya raba Samir da Safna sai Allah, in dai muna cikin makarantar nan.
To shikenan, ni da ku mu zuba mu gani.
Ban taɓa tunanin zan samu soyayyarki a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba tare da na wahala ba.
Samir kenan. Ka sani cewa babu abin da Allah baya yi. Ni kaina ban yi tunanin zan amsa soyayyar wani ba a wannan makarantar. Yanzu ma mamaki nake yi ta yadda aka yi har ka shiga cikin zuciyata a wani ɗan ƙaramin lokacin.
Safina, ai shi so haka yake. Tun daga lokacin da na ganki, na ji na kamu da sanki. Tun daga wannan lokacin fuskarki ta fara yawo a cikin idanuwana. Ba ni da wani burin da ya wuce na ganna a kusa da ke, saboda kowane lokaci tunaninki ne ke tasiri a cikin zuciyata. Na gode Allah da ya mallaka miki a matsayin masoyiyata.
Ba kai kaɗai kamata a gode wa Allah ba, har da ni. Ni ma ya kamata na gode wa Allah da ya haɗa ni da mutumin kirki a matsayin masoyi a gare ni. Kuma na tabbata zai riƙe na amana, ba zai bar wani abu ya same ni ba.
Insha Allah masoyinki zai riƙe ki amana, ba zai bari wani abu ya same ki ba.
Burina, ke ce burina.
Tabbas na gode wa Allah da haɗa da kai masoyina. Ya kamata mu shiga class ko? Saboda kada lecture ya wuce.
Ok, to shikenan, mu tafi. Ita rayuwa ai dama haka take. Abinda baka taɓa tunanin shi ba sai ka ga ya faru da kai. A ɗan wannan lokacin abubuwa guda biyu ne suka faru da ni, wanda ɗayan na farin ciki, ɗayan kuma ban so haka ya faru ba.
Samir, mun riga da mun san cewa ba laifinka ba ne, saboda mu mun yarda da kai. Mun san abin da za ka iya, mun san abin da ba za ka iya ba. Ka manta da shi kawai.
Samir, kuma kar ka samu damuwa, muna tare da kai iya wuya insha Allah.
Na gode Musti. Na gode da kuka gane cewa ba laifina ba ne. Hakan ya ƙara min ƙwarin gwiwa sosai wajen ganin cewa soyayyarmu da Safina ta yi ƙarfi.
Kar ka damu Samir, ana tare. Kuma na yi matuƙar yi maka farin cikin samun soyayyar Safna da kai. Na taya ka murna.
Bari kawai je boy. Ni kaina ba ƙaramin farin ciki na ji ba a lokacin da Safina ta amsa cewa tana sona. Saboda Safina ita ce burina.
Kamar yadda ni ma kai ne burina.
Burina, ke ce burina.
Daman kana nan? Ka bari nake ta neman ka.
Wallahi ina nan tare da friends ɗina muna tafiya.
Ayya, ku yi haƙuri don Allah, bai muku sallama ba. Wallahi hankalina ne nisa saboda baby na ɓata min rai.
Ai dama mun san ba za ki kula da mu ba, saboda hankalinki yana kan masoyin naki. Babu komai Safna, mun miki uzuri.
To na gode, amma dan Allah ina son ku ɗan ara mun shi. Ina so zai raka ni wani wurin, amma ba za mu daɗe ba, yanzu za mu dawo.
Ayya, haba dai. Ai matsayinki a gare shi ya wuce a baki shi aro, sai dai a baki shi kyauta, saboda dama naki ne.
Musti, kyauta ba ka ce? To idan kuka bata ni kyauta, ku kuma fa?
A'a, mu mun ci girma saboda ta fi mu buƙatar ka. Mu je, Allah ya kiyaye ni, a dawo lafiya.
To, na gode Jeboy. Baby na? Ka ji ko? Sun ce sun bani kai kyauta. Don haka, ka tashi mu tafi.
Ai ya zama dole na tashi na bi ki mu tafi. Saboda haka friends, sai mun dawo kenan.
Tun ɗazu kin banna a nan ina ta jiran ki.
Ya haƙuri. Yau fa da wasa na zo gaskiya.
A'a. Wasa kuma?
Eh mana.
Banda wanda muka saba yi?
A'a, wannan daban ne.
Ok, wanne irin wasa?
Yawwara, za ka cire wannan glass ɗin sai na kulle maka ido.
Yadda kika ce a yi haka za a yi.
Burina, ke ce burina. Burina, ke ce burina.
Safina! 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 Da Allah ba ga mun Safina ba?
Ni ban ga Safna ba.
Sarauniya TV, tashar al'umma.